واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan shugabanni, yayyena da malamaina da security agencies a tare da ni, a gaba da ni na ga hada su doctors, sannan a tare da ni na ga akwai mentor na MI Gwada. So permit me to be stay here and deliver the little one I have. Ina godiya ga wannan makaranta mai albarka da bani dama da karrama ni domin ne takaitaccen jawabi a wajen abin da ya shafi professions dina. Bayan haka, ina roƙo Allah ya sa a ɗan bani ɗan dogon lokaci, kasancewa na a malami zan iya zuwa abin da ya sauka insha Allah. Wannan profession ko wannan bangare na likitanci bangare ne wanda yake na taimakon jama'a, bangare ne wanda ya haɗa bangarori da dama, sannan kuma kowa akwai inda ya ƙwarance, kowa akwai inda yake fahimta, sannan kuma kowa yana da iyakar abin da zai yi. Amma a dunkule gabaki dai wannan bangare na lafiya, tun daga babbansa wanda ake kira MBBS har zuwa ƙanana na matakin diploma, course ne wanda yake da matuƙar amfani wajen taimakon mutane. Wannan course ɗin gabaki ɗayansu na ɓangaren lafiya sun takaito akan abubuwa guda biyar. Na farkon shine taimakon mutane. Na biyunsu, ya za a yi a canja mummunar ɗabi'a zuwa kyakkyawar ɗabi'a. Na uku, ya za a yi a promoting ɗin health ɗin mutane. Na hudu, ya za a yi a inganta lafiyar mutane. Sannan na biyar ɗin shi, ya za a yi a ga mutane ba su kamu da cututtuka ba gaba daya. Wannan shine a dunkule a cikin wannan course na likitanci da ake yin sa tun daga kan matakin diploma har zuwa matakin university. Tafiya na a wannan bangaren ta fara ne ma tun na primary school, wanda na yi primary dina a gari na da ke Makaurata bakin titi, wanda wannan lokacin actually na fara samun wannan intention na karatu ba tare da wani opportunity ba. Idan na ce opportunity, shine in samu wani mutum wanda zai tsaya ya taimaka min ya ce ka je ka yi karatu. Sannan na biyu, ba tare da wasu kuɗi a ƙasa ba. Lokacin da nake da intention na ganin cewa na samu wannan ilimin, babu ko kwandala da aka aji. Sannan na uku, babu wata dukiya wacce zan ce a'a, wannan dukiya tana tare, idan ya taso ɓangaren karatu na zan amfani da wannan dukiya na siyar da yi karatu. A lokacin da muka fara wannan karatu, to babu wannan abun a ƙasa. Ta ina abin yake? Ta taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, sannan kuma da sanya intention na cewa za a yi karatu. Bayan na gama primary na, a dunkule, yaya za a yi na tafi zuwa matakin karatu na gaba, wanda shine JSS? Na fara JSS ɗina a secondary school Tofa, wanda na fara daga JS1 zuwa JS3. During this period muna iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun samu ilimi mai inganci, wanda a wannan lokacin alhamdulillah mun samu. Ban zo na takulo abin da ya shafi maganar Islamic education ba, amma ila Islamic education ya fara tun daga cikin gida, wanda wannan gogewar ta Islamic education da muka samu daga wajen iyayenmu shi ya taimaka mana, shi ya bunƙasa mana, shi ya buɗe ƙwaƙwalwarmu wajen fahimta a duk lokacin da muka je ko da irin matakin karatu ne. Wanda a wannan lokacin, ko bayan na shiga wannan JSS section in muna yin karatu, bayan na gama, ana nan sai aka buɗe wata sabuwar makaranta around 2012, wanda kuma gwamna na Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya buɗe ta. Bayan ya buɗe, sai ya bayar da cewa a je kowane local government na Kano gaba ɗaya a ɗauko ɗalibai a kawo su, wanda alhamdulillahi daga cikin makarantar mu mu biyu aka zaɓa, muka tafi cikin garin Kano muka yi karatu tun daga SS1 har zuwa SS3, wanda alhamdulillah this is the one of the greatest opportunity I can able to hear it, wanda wannan lokacin karatun komai kyauta aka ba mu idan Allah ne, wanda hatta da abinci da abin sha da gurin kwana da komai na uniform ko mun littafi.
A lokacin da muka samu wannan opportunity, wanda alhamdulillah mun yi karatu mai inganci a wannan lokaci. Me ya faru? Mun fita da result mai kyau na wanda ake kira SSCE result, alhamdulillah. So bayan wannan kalubale kuma, intention ɗina, ya za a na zamanto wani bangare na lafiya. Intention ɗina a wannan lokacin, ya za a na karanci bangaren magani, wanda wannan abin ya bani ciwo ne tun ina ƙarami. Wato in ban da lafiya a wannan lokacin, parents sai dai su haɗo min ganye ko su je daji a saro sassaƙe a bani, wanda tsakanina da Allah ne, a wannan lokacin tun ina ƙarami, ba an gaya min illarsa ba ne ba, amma ba ma mu'amala da wannan combination therapy. So ana cikin wannan yanayi sai na zo da zumman cewa ina so in karanta pharmacy, wanda pharmacy ilimi ne shi ma bangaren likitanci da ake yi na sanin magani. So kafin ka shiga jami'a dole sai ka yi abin da ake kira JAMB, wanda a wannan lokacin 2013, bayan na fita, immediately sai na rubuta JAMB, wanda a wannan JAMB matakin da na samu bai kai a bani admission ba a Usman Dan Fodiyo, wanda aka yi min delaying zuwa ga university na karanta course ɗin da nake bukata. Ban haƙura ba, shekara ta ƙara zagayowa sai na ƙara yin apply the same university, wanda a wannan lokacin ma shi ma bai samu cut off mark ba na karanta pharmacy. Shekara 2 na kashe wajen neman makin JAMB domin shiga university. Ban haƙura ba, a mataki na uku 2014 sai na ƙara apply, sai na ce let me change another university, sai na canja Usman Dan Fodiyo University, saboda a wannan lokacin ni a BUK ina ganin ta a matsayin wata makaranta ta gida, wanda lokacin da na gama secondary ina duk yawancin rayuwa na a cikin BUK ne. So a wannan lokacin sai na ce let me apply da ABU University Zaria, wanda na ƙara apply JAMB. The last one da ni shine wanda ne a nan garin Kuta, wanda lokacin ma ana rubutawa ne da hannu. Cut off mark a wannan lokacin pharmacy suna buƙatar 220, but amma ni na yi score din 172, wanda wannan haka ma bai ƙara bani damar samun zuwa wancan university domin karanta bangaren magani ba. Ban karaya ba, da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala da sana'ar da nake yi a again. Don a wannan lokacin ni misali parent ba su fiye mai da hankali a kan cewa a karatun boko ba. Wannan abubuwan da nake duk na ɗauko su ne da hanyar sana'a da nake yi a cikin gida. A lokacin da nake secondary school ina siyo littattafai haka, essential biology, chemistry, physics and other textbook, sai na sayar da su within our student. This is are the basic sources of income da nake amfani da shi wajen gaining school ɗina, ka kuɗin makaranta na, har na kai wannan mataki. Har yanzu ina da ƙudurin ya za a yi shiga university. A wannan lokacin sai na ce to let me apply remedial STEM last university. To a wannan lokacin sai na je na fara remedial, wanda shi ma I couldn't make it up. Then around 2015 sai na ce to bara in canja na fara yin diploma. Shi da wannan lokacin 2015 sai na apply Niger School, Niger State College of Health Science and Technology, sai na karanta diploma a bangaren lafiya wanda aka fi sani da community health, wanda na karance shi a wannan lokacin. Alhamdulillah, muka yi amfani da shi wajen ganin cewa mun taimakawa al'umma, wanda haka bai ishe mu ba, saboda duk wanda ya fara karatun boko sannan yana da passion wajen ganin cewa ya samu abin da yake bukata, sai yana da ƙarin zeal na ganin cewa ya ƙara wannan karatu. So around 2021, even after I got married, bayan ma na yi aure kenan, sai na ƙara apply din university, wanda na apply din wata university da ake cewa Global Health University a Togo, wanda a wannan lokacin na samu admission, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin taimakonsa muka samu admission muka yi karatu. So bayan mun gama wannan karatun din fa, a fahimta akwai challenges, akwai ƙalubale, akwai rashin kuɗi, akwai rashin ma misali wanda zai tallafa maka, amma hakan bai sa mun yi ainihi a kai karayar gwiwa ba. Muka yi iya ƙoƙarin mu ganin cewa an kammala wannan abu, wanda alhamdulillahi na kammala wa'innan karatuttuka, wanda na samu achievement mai yawa, duk da cewa akwai challenges da aka samu, amma hakan bai hana ba. Challenges da na samu, more especially lokacin da nake BSc dina, wanda ina da aure sannan ina da yarinya, amma hakan bai hana ni cewa in je in ci gaba da karatuna ba. Abin da nake son ja hankalin yan uwana ɗalibai na wannan makaranta mai albarka shine wannan Ɓangaren course na lafiya, course ne mai inganci. Wanda course ne wanda idan Allah Subhanahu Wataala ya baka dama ko ya baki dama kika karance shi, insha Allah Ta'ala ba za ki rasa abin da za ki rufa wa kanki asiri ba. Bayan haka za ki taimaka wa mutane, mutane za su sa maka albarka, za su sa miki albarka, za su ce Allah Subhanahu Wataala ya ji kan iyayenki. Ina mai jan hankalin mutane da dama, musamman iyaye, akan cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. In har akwai dama, ɗauki nauyin 'ya'ya su je su karanta ɓangaren likitoci, musamman babba wanda muke fama da challenges nashi, kama da cardiologist, ɓangaren zuciya, gynecologist, ɓangaren mata, urologist, ɓangaren maza. In kina da namiji, ki yi haƙuri. In kana da namiji, ka yi haƙuri, ka ba shi dama ya je ya karanta wa'annan kwasa-kwasa. Kada ka damu da rashin kuɗi. Ba wanda ya fara karatu da ya aje kuɗi masu yawa a aje a gare shi. Amma idan muka yi haƙuri, yaran mu suka karanta wannan ɓangarori, to za su zo su taimaka wa al'umma. Sannan kuma namiji zai duba namiji, mace za ta duba mace. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya sa albarka a wannan makaranta. Allah Subhanahu Wataala ya sa.